أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خلق الناس ليعبدوه وليوحدوه لا ليشركوا به شيئا ولا ليجحدوه. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته غر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, mune muku barka da sake dawowa a cikin wannan shiri namu na ladubban musulunci. Shiri ne da yake faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi maza da mata ga kyawawan halaye da ɗabi'un da musulunci yake so mu ɗabbaƙa su a ibadodinmu, a mu'amalarmu, a mazamantakewanmu. Wanda waɗannan kyawawan ɗabi'u su ne abin da yake kai mutum ga zama mai ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, har mutum ya kasance mai ladabi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan kyawawan ɗabi'u, waɗannan ladubba na musulunci su ne ladubban da idan mutum ya kiyaye su za ka iske shi mai ladabi ga mahaifa bisa ga ma'aunin shari'a. Zai kasance mai ladabi ga al'umma gaba ɗaya bisa ga ma'aunin shari'a, har ma ga dabbobi suna da haƙoƙin da musulunci ya ce mu bayar a gare su, har ga tsuntsaye. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya sa ayyukanmu domin neman yardarsa, wallahul musta'an. Har yanzu muna nan cikin littafin mu Kitabul Adab na shehin malami Fuad bin Abdulaziz Ash-Shalhub hafizahullah. Mun shigo yanzu cikin babe na biyu. Mun gama babe na ɗaya da ke magana dangane da ladubban musulunci ga mai karatun Ƙur'ani. Yanzu kuma za mu shiga ladubba na zamantakewa. Babu adabis salam, babin da ke magana dangane da ladubban sallama. Yanzu kuma mu'amala tsakaninmu da junanmu, ga ladabin da musulunci ya tanada. Malayan ya buɗe wannan babe da ayoyin Alƙur'ani, yana cewa ƙala ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku shiga gidaddaji waɗanda ba naku gidaddaji ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama ga masu gidajen. Sannan da faɗar Allah ta'ala da ya ce fa'iza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah maɗaukin sarki ya ce kuma idan kun ka shiga wasu gidaddaji to ku yi sallama ga kawunanku, gaisuwa ce daga wurin Allah mai albarka mai daɗi. Wato wannan aya tana karantar da mu cewa gidajen da ba kowa a ciki, idan kun ka zo za ku shiga gidan, idan kun buɗe ku yi sallama wa kanku, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ku shiga cikin gidan. Yana daga cikin ladabi wanda musulunci ya bayar ga shiga gida. Idan kuma akwai masu gidan, sai kun yi sallama kun nemi izini, kamar yadda bayani zai zo nan gaba a cikin karatu insha Allah. Da faɗar Allah maɗaukin sarki da ya ce fa'iza huyyitum bi tahiyyatin, kuma idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, fahayyu bi ahsana minha, kuma yarda gaisuwa da mafi wadda aka yi muku, kuma yadda gaisuwa da mafi cancanta daga gare ta ita wadda aka yi muku ɗin, aurudduha, ko kuma yadda gaisuwan nan gwargwadon yadda aka yi muku.
Bayani zai zo a nan gaba na abin da ake nufi insha Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce, khalaqallahu Adam wa tuluhu 60 zira'an. Ubangiji madaukin sarki ya halicci Adamu alaihi salam, tsawonsa yana zira'i 60. Thumma qala, sai Allah ya ce ma Adam, izhab fasallim ala ula'ikal mala'ika, ka je ka yi sallama ga waɗancan mala'iku. Fastami ma yujibuka, sai ka saurara mina za su ansa ma idan kai musu sallama. Tahiyyatuka wa tahiyyatu zuriyatak, ita ce gaisuwarka kuma ita ce gaisuwar zuriyarka kai Adamu alaihi salam. Faƙala, sai Annabi Adamu alaihi salam ya je wurin mala'iku ya ce musu assalamu alaikum. Faƙalu, sai mala'iku sun ka ce assalamu alaika wa rahmatullahi, fazadu wa rahmatullah, sai suka ƙara wa rahmatullah. Wannan hadisi Bukhari ya da shi, hadisi na 3323. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haqqul muslim ala al muslim sit. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi shidda ne. Ƙila wa ma hunna ya Rasulullah? Aka ce menene haƙoƙin nan ya manzon Allah na musulmi akan ɗan uwansa musulmi? Ƙala iza laqitahu fa sallama alaihi, idan ya haɗu da shi to yayi masa sallama. Yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, idan musulmi ya haɗu ɗan uwansa musulmi to yayi masa sallama. To al'adab, ladubban da za mu samu a cikin al'amarin wato sallama. Minas sunnati ilqa'us salam, amma radduhu fa huwa wajib. Yana daga cikin sunna watsa sallama. Idan ka haɗu ɗan uwanka ce assalamu alaikum aƙalla. Amma radduhu fa huwa wajibun, karɓa sallama wajibi ne. Mutum ya zo ya yi sallama sunna ce, a karɓa masa idan ya yi sallama wajibi ne. Wa dalilu sunniyati kasiratun jiddan, dalilan da suke nuna yin sallama sunna ce suna da yawa. Wa qad sabaqa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya gabata a hadisin da annabi ya ce haqqul muslim alal muslim sit, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi shidda ne. Idza laqitahu fasallim alaihi, idan ka haɗu ɗan uwanka musulmi to kai masa sallama. Wa kazalika fi'ilun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka nan aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa fi'ilu sahabatihi ridwanullahi alaihim, da aikin sahabbansa. Wa shaharati zalika tugunina an iradin nususi, shaharar wannan al'amari na sallama tsakanin annabi da sahabbansa ya wadace mu da mu kawo wasu nassoshi game da cewa yin sallama sunna ne, karɓa sallama wajibi ne. Ai abin ya shahara ƙwarai da gaske. Wa amma raddu salam fa huwa wajibun, ko shakka babu mayar da sallama wajibi ne ga duk wanda ya yi maka. Ya ta'ayyanu alal muslim alaihi raddu, ko shakka babu mayar da sallama yana ayyana ga mutum idan wani ɗan uwansa ya masa sallama. Wa illa athima, idan kuma ya ƙi mayar da sallama, ya ƙi karɓa sallama ɗin nan, to ya yi zunubi. Wai abin nuhi, ɗan uwanka ya zo ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce a sanin da zuwa, an to lahiya ya, to ka hoi zunubi. Abinda an wajibi gare ka, yadda ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, aƙalla ka ce mai dai wa alaikum salam ƙaranci, sannan ka ce a'a barka da zuwa, yaya hanya. Wannan shine abin da shari'a ta aje na ladabi. Wa adillatu fardiyatiha kasiratun, dalilai da suke nuna wajibcin amsa sallama wajibi ne suna da yawa. Min ha qauluhu ta'ala wa idza hayyitum bi tahiyyatin, kuma idan an hage da ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ku mayar da gaisuwan nan da mafi mafi alheri daga wadda aka yi muku, ku mayar daga mafi wadda aka yi muku, minha daga gare ta, aw rudduha, ko ku mayar yadda aka yi muku sallama din. Wa qad zakara Ibn Hazm wa Ibn Abdul Barr, ko shakka babu Ibn Hazm da Ibn Abdul Barr sun ambata, wa Sheikh Taqiyuddin al-ijma'u ala wujubir rad, akan cewa ijma'i ne na malamai akan wajibi ne a mayar da sallama idan an kawo mutum sallama. Idan an ce ijma'i ana nuhin gaba ɗaya malamai Bakinsu ya haɗu akan cewa duk wanda aka yi masallama wajibi ne ya karɓa sallama matuƙar ya ji. Ijma'i kenan. Wannan magana tana cikin Al'adabu Shar'iyya, juzi'i na 1, shahi na 356. Mas'alatun, ga wani abu kuma. Iza sallama rajulun ala jama'atin, fa hal yata'ayyanu raddu alaihim kullihim am yujzi'ul wahidu anhum? Wannan mas'ala shine idan mutum musulmi ya zo ya yi sallama ga jama'a musulmi masu yawa, shin ko yana zama dole ga mutanen nan gaba ɗaya kowannensu sai ya amsa sallaman nan da aka yi? Am yujzi'ul wahidu anhum, ko ɗaya daga cikinsu idan ya karɓa sallama ya wadatar da ɗauke laifi daga saura? Abin nuhi, mutum ne ya zo iske mutum biyar ko 10 a zaune a wuri, sai ya ce musu assalamu alaikum. Sai mutum ɗaya daga cikin mutanen ne ya ce wa alaikum salam. Shin ya isa ko sai dole kowa ya buɗe bakinsa ya ansa sallaman nan da aka yi? Aljawab: iza sallama rajulun ala jama'atin, idan mutum ya yi sallama ga jama'a masu yawa, fa in raddu kulluhum, idan dukkaninsu suka mayar da sallama suka karɓa, fa huwa afdalu, to shi yahi. Wa in radda wahidun minhu, idan ɗaya daga cikinsu ya mayar, saqatal haraju anil baqin, to laihi ya sauka daga sauran, wala ithma, babu zunubi a kansu. Wannan Imamun Nawawi abin da ya kawo kenan a cikin sharhin da ya ma Sahih Muslim, hadisi na 2160. Akwai ma hadisin da aka karɓo daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qal: yujzi'u anil jama'ati idza marru an yusallima ahaduhum. Yujzi'u anil jama'ati, yana wadatarwa ga jama'a masu yawa, idza marru an yusallima ahaduhum, idan sun ka shuɗe mutum gudansu ya yi sallama. Wa yujzi'u anil julusi an yarudda ahaduhum, kuma yana wadatarwa ga waɗanda azzaune mutum ɗaya daga cikinsu ya karɓa sallama ɗin. Mutane ne da yawa suke tafiya, suka zo suka sami mutane, to waɗannan idan mutum ɗaya ya sallama to ya wadatar, ba sai kowa ya yi sallama ba. Hakanan waɗanda azzaune idan mutum ɗaya ya karɓa sallama ya wadatar, ba sai kowa ya karɓa sallama ba. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Na'am. Sifatu salam, siffar yadda ake yin sallama. Afdaluha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda an mafifici a sallama shine mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaliha assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na biyu shine cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yaliha assalamu alaikum. Na uku shine assalamu alaikum. Wato nan ana son a nuna mana siffar yadda ake yin sallama. Wa dalilu zalika, abinda a dalilin haka, ma rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu, abinda Abu Huraira ya ruwaito, anna rajulan marra ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle wani mutum ya shuɗe ga manzon Allah, wa huwa fi majalisin, alhali annabi na wani wuri zaune. Faƙala assalamu alaikum, sai wannan mutum ya ce assalamu alaikum. Faƙala asharu hasanatin, sai annabi ya ce yana da wato hasanat guda 10. Famarra rajulun akhar, sai wani mutum na daban shi ma ya shuɗe, faƙala ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya faɗi wannan kalma ya ƙara wa rahmatullahi. Faƙala ishiruna hasanatin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai hasana guda 20, yana da hasana 20, ko mu ce yana da lada 20. Famarra rajulun akhar, sai wani mutum na daban shi ma ya shuɗe, faƙala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ƙara wa barakatuhu, faƙala thalathuna hasanatin, annabi ya ce yana da lada 30. Wannan shine asali na siffar yadda ake yin sallama. Wannan hadisi Tirmidhi ya hitar da shi, hadisi na 2689. Shine asali ga siffar yadda ake yin sallama. Abinda an mafifici a sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai bi masa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai bi ma wannan assalamu alaikum. Saboda haka wanda ya yi ciki wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30, assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20, assalamu alaikum Lada 10, kamar yadda malamai suke yin bayani. Amma siffatun raddi, to yanzu malam zai mana bayani da yadda siffar amsa sallama take. Wancan duka an faɗa ne na siffar yadda ake yin sallama. To shi wanda aka yi masallama idan zai ansa sallama yaya zai faɗa? To shine malam ya ce innahu yakunu bi misli salam, shi ma zai kasance kamar misalin yadda an kai sallama ɗin can, bi ahsana minha, shi ma ya kawo da mafi kyawu daga wadda aka yi masa, liqaulihi ta'ala wa iza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka yi muku gaisuwa da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ku karɓa gaisuwan nan kuma yadda gaisuwan nan ga mafi kyawu daga gare ta, daga wadda an kai muku, aurudduha, ko kuma yar daidai yadda aka yi muku. Wa yakunu raddu bi damiril jam, mayar da amsa sallama ana yi da damiril jam'i ne. Wa in kana al muslimu wahid, ko da wanda za ka amsa musallaman nan mutum ɗaya ne, to da jam'i dai kake amsa masa, ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, wannan shine koli. Ko kuma wa alaikumus salamu wa rahmatullah, ko kuma wa alaikumus salam. Amma a kan jam'i ake yi haka dai, shi ya inganta bisa ga ƙauli. Na'am, duk da akwai riwayar da aka ce sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama in suka zo wajen annabi suka ce assalamu alaika ya rasulullah, assalamu alaika ya nabiyallah. Na'am, don haka shine malamai ke cewa kana iya ce mutum assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma dai abin da an mafi inganci a sa damiral jam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saboda ko ba komai akwai hafaza tare da shi wannan mutumin, da kuma dai dalilan da shari'a ta ce a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, haka shari'a ta aje. Mas'alatun idan tahal muftadi'u bis salami inda wa barakatihi. To ga wani abu, idan mai yin sallama ya tuƙe ya tsaya wajen wa barakatihi, fa hal yushra'u ziyadatu alaiha talaban li zahiril aya? Shin ko an shar'anta ma mai amsa sallaman nan ya ƙara wani abu sama ga abin nan da ya wancan ya tsaya a kansa, saboda aya ta ce bi ahsana minha, kai in za ka mayar da sallama kamar yadda mafi kyawo daga gare ta wadda an kai ma, ka an ya kula wa magafiratuhu wa ihsanuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu wa ihsanuhu, ya halatta a ce haka? Aljawab la yazadu ba'da albarakati shay'un inda raddi ala salami. Ba a ƙara wani abu bayan sallama inda an ce wa barakatihi, bayan an haɗu wa barakatihi ɗin nan, wa barakatuhu, to ko shakka ba a ƙara kuma bayan wa barakatuhu inda raddi ala salam, a wajen amsa sallama. Walau kana al-muftadi'u intaha ila al-barakati, ko da shi wanda ya fara sallama din sai da ya ƙure assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to kai babu wani abu da za ka ƙarawa, sai dai ka maida wanda ya yi maka wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ambata, wa qala Ibn Abbas wa Ibn Umar. Ibn Abdul Barr ya ce Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi dan Umar ridwanullahi alaihim ajma'in, intaha salamu ila albarakati, sallama ta kare daga inda anka ce wa barakati ko ilal barakati, to da nan an kare sallama, kama zakara Allahu azza wa jalla, kama yadda Allah ya ambata a cikin Alqur'ani, wato game da bayansa na gari, inda Allah ya ce wa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Saboda haka an kai ƙarshen sallama kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata game da bayansa na gari, ya ce wa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ana magana game da Annabi Lutu alaihi salam da iyalinsa, aka ce rahamar Allah, ko Annabi Ibrahim alaihi salam in ban manta ba, rahamar Allah a gare ku da albarkokinsa a kan ku, ku jama'ar gidan annabta. Wa kana ya kare hani an yazida ahadun fis salami ala qawli wa barakatuhu. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar sun kasance suna karhantar da mutum ya ƙara sama ga wa barakatuhu, sun ce bai inganta ba a tsaya nan. Wannan shine abin da sunna ta mayar da sallama ta tabbatar.
Karahatu ibtida'i bi alaikas salamu. Daga cikin ladabi na sallama, ladabi na uku shine karhantar da fara yin sallama da cewa alaikas salamu, alaikas salamu. Ja'a fi dhalika ahadithun sahihatun minha, hadisai ingantattu sun zo akan wannan matsala. An karhanta fara sallama a ce alaikas salamu. Ma rawahu Jabir bin Salim al-Hajimi radiyallahu anhu annahu qala ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa qultu alaikas salamu. Shi Jabir bin Salim ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce da Annabi alaikas salamu. Fa qala, sai Annabi ya ce la taqul alaikas salamu, kar ka ce alaikas salamu, walakin qul assalamu alaika, sai dai ka ce assalamu alaika, an hana a ce alaikas salamu. Qala la taqul alaikas salamu, kar ka haɗu cewa alaikas salamu, fa inna alaikas salamu tahiyyatul mauta, lalle faɗar alaikas salamu gaisuwa ce ta waɗanda ake yi ma na cikin kabari. Idan mutum ya zo makabarta, ita ce sallamar da ake wa waɗanda a cikin kabari, alaikas salamu. Fadallatil ahadisu ala karahati ibtida'i bi alaikas salam. Saboda haka sai hadisai sun ka nuni da cewa makaruhi ne ga wanda zai yin sallama ya zo ya fara da faɗar alaikas salam. Wali ba'dil ulama tafari'un ala dhalika, amma a wajen wasu malamai akwai walwalewar bayani game da wannan matsala, an iradihi wa wuduhin nassi wa sarahatihi, a wajen abin da ake nufi da wannan nassi da kuma bayanin da wannan nassi yake ɗauke da shi a bayyane. Na'am, ladabi na huɗu, istihbabu takarari salami thalathan idza kana al-jam'u kathiran aw shukka fi sima'in musallimi alaihi. Ladabi daga cikin ladubban sallama, ladabi na huɗu, mustahabi ne takarari salami thalathan, konko masallama har sau uku. Ka zo ka yi sallama kana kyautata son ba a ji ka ba, ka sake ƙara ta biyu. Kana kyautata son ba a ji ba, ka ƙara ta uku. Ba a ƙarawa daga uku, daga nan an tsaya. Iza kana aljam'u kathiran, idan wato jama'a ne da yawa, aw shukka fi sima'il musallami alaihi, ko kai shakka wanda kaka wa sallama din bai ji ka ba. Wato idan mutane suna da yawa, in ka zo yana daga cikin sa kai sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kuma mutum ɗaya ne amma dai ka yi sallama kana jin bai ji ba, to ya halatta ka maimaita har sau uku. Ka maimaita na biyu, in ya ansa ma shikenan, in bai ansa ma ba sai ka ƙara na uku, daga na uku sai ka tsaya, ka ja birki ka tsaya nan. Daga cikin dalilan da ake tabbatar da haka, hadisin Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama kana idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Anas ya ce annabi in ya faɗi magana yakan maimaita ta sau uku. Wa iza ata qaumun fa sallama alaihim sallama alaihim thalathan, kuma annabi idan ya zo wa mutane yakan yi musu sallama har sau uku. Idan annabi ya zo wajen jama'a ya nemi sallama har sau uku, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin sunna. قال النووي بعد هذا الحديث وهذا محمول على ما إذا كان الجمع كثيرا. Imam Nawawi ya ce wannan hadisin akan ɗauke shi da wannan ma'ana idan ya kasance mutanen suna da yawa ne fa. Kuma mutanen ya kasance suna da yawa, sashen su ba su ji sallamar da kai yi ba, kuma kai yi nuhin ka game sallamar ka ga dukkan mutanen da annan, to ya halatta ka maimaita sallama ɗin nan har sau uku. Haka shi Imamun Nawawi ya yi bayani. Wa adafa Ibn Hajarin, Ibn Hajar ya jingina maganarsa a maganan nan ta Imamun Nawawi, sai ya ce wa kaza law sallama wa zanna annahu lam yusma. Haka nan idan ma kai yi sallama kana zaton ba a ji sallamar ka ba, ya halatta ka maimaita har sau uku. Fatusannul i'adatu, don haka sai ya zama sunna ne ka sake yin sallama don a ji. Fa ya'idu marratan thaniyatan wa thalisatan, Ya halatta ya ƙara ta biyu, idan ba a ji ba ya ƙara ta uku, wala yazidu ala thalisatin, amma bai ƙarawa sama ga ta uku ɗin nan. Idan ma ba a ji ba sai ya tsaya a nan. Haka ya zo da shi a Fathul Bari, hadisi na 6243, mujallar na 11, shahi na 29. Haka ma Zadul Ma'ad ya zo da wannan bayani, mujalladi na 2, shahi na 418. Saboda haka shakka babu yana daga cikin sunna mustahabbiya, idan ka zo inda jama'a suke da yawa ka yi sallama. Idan kana jin wasu ba su ji ba cikinsu kuma sai ka ƙara yi. Idan kana jin wasu ba su ji ba sai ka ƙara yi har sau uku. Ko idan ka zo kawa mutum sallama bai ji ka ba sai ka ƙara. Idan bai ji ka ba sai ka ƙara, uku kenan. Idan ma dai bai ji ba to sai ka dakata, ba a ƙara daga uku ɗin nan, don alama ta nuna to wani abu ya shiga. Na'am. Min sunnati aljahru bis salami wa kazalika raddu. Daga cikin ladabi na musulunci na sallama, lamba ta biyar, daga cikin ladabi na biyar, yana daga cikin sunna bayyanar da sallama. Haka nan ma yana daga cikin sunna amsa sallama a bayyana ma mutane, yana daga cikin sunna. Yana daga cikin sunna fa idan mutum ya zo ya bayyana sunna, ya bayyana sallama, ba a yinta a asirce, ka yi sallaman nan kowa ya ji. Haka nan yana daga cikin sunna mutum ya amsa sallama ga waɗanda suka yi masa sallama ɗin nan, yana daga cikin sunna. Na'am. Dalilin da yake tabbatar da wannan magana, hadisin da anka samu an Sabitin ne Ubaid qala ataitu majalisan fihi Abdullahi ibn Umara, ya ce na zo wata majalisa sai na iske Abdullahi Ibn Umar na ciki. Fa qala, sai ya ce idza sallamta fasmi' fa innaha tahiyyatun mubarakatun tayyiba. Idan kai sallama to ka jiyar, ka buɗe sautin ka mutanen da kawa sallama su ji ka, domin gaisuwa ce mai albarka mai daɗi. Ibn al-Qayyim ya ambata anna min hadaihi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin shirwa annabi, annahu kana yusmi'ul musallima raddahu alaihi. Annabi sallallahu alaihi sallama yakan ji yadda wato raddin sallamar da yayi ga wanda yayi masa sallama. Wa qala Ibn Hajar wastadalla bil amri bi ifsha'i salam ala annahu la yakfi salamu sirran. Ibn Hajar ya kawo hujja da cewa a yin sallama a asirce bai wadatarwa, dole sai an bayyanar da ita, wajibi ne a yi haka. Saboda haka a taƙaice dai mun fahimci cewa ana bayyanar da sallama, kuma haka nan wanda zai amsa sallama shi ma yana bayyanarwa. A nan ya kamata mu takaita. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا.